Muna roƙo ga Allah ya taimake ka, Allah ya jibanci al'amuranka, Allah ya baka lafiya. Sha'anin gadon nan muna son inda hali Allah ya baka lokaci, kamar yadda aka wallafa littattafai haka masu albarka wanda har yanzu ana amfani da su a duniya baki ɗaya. To muna son malam, in Allah ya bada lokaci, muna roƙon Allah ya baka lokaci, ya zamanto gadon nan an fitar mana da shi dalla dalla kamar yadda muka ji shi a wannan makaranta mai albarka. Allah ya baka dama, Allah ya jibanci al'amuranka, Allah ya goya maka baya, Allah ya zama gatanka, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan ba fa da ni yake ba, da ku yake. Eh, hannunka mai sanda yake muku, wani a cikin ku ne zai yi wannan aikin. Eh, an yi littattafai na gado, ko nan da 22 ga watan nan Asabar za a gabatar da littafin gado a makarantar Legal Studies wanda alkalai na jihar Kano, Shari'a Court judges retired, suka shirya. Ni ne zan yi jawabi a gurin, Allah kai mu ƙarfe 10 na safe. An yi littattafai akan gado, alkalai da dama sun yi. Saboda haka in ana buƙata a nan makarantar, waɗansu ne za su. In na ce muku zan yi, sai ku ta jibge ni da nauye-nauye, ko ba a bani dama. Yau a ce ni ne nan, gobe shi ne, harkar bukukuwa, harkar wane ne, kowane ba zai mun afuwa ba. To shi kuma za ta ɗora min nauyi. Saboda haka da ku ake. Wani ya tashi, wani da ƙaƙuri ya tashi ya istikhara, dan ba a rubuta littafi sai an yi sallah. An ba wa Allah zaɓi tukunna sannan a shiga. Haka ake. Da zaman gabatar da littafin Sahihul Bukhari, duk hadisan da yake Sahihul Bukhari babu wanda ya rubuta shi ko ƙwaya ko guda ɗaya, ba wanda ya taɓa yi sai ya sallah tukuna raka'a biyu. Duk hadisi, duk da wannan dagewar da sharaɗan da ya faɗa, duk da tsaurinsu, in ya samu hadisi ya saka sai ya sallah, ya nemi taimakon Ubangiji santa akan kabulin abin, kar a samu kuskure. Shine zama a sahur kutubi ba da kitabin lahi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka wanda suka yi da alheri. An yi fassara mai kyau wadda ta fito da hadisan Annabi alaihi salamu, kuma masu ilimi ne suka yi fassara, domin shi ya nakalci karatun a gurin malam na Kabara tun daga farko har ƙarshe, kuma ya sami isnadi daga kansa har zuwa al'imamu Bukhari, shi kuma Bukhari har zuwa kan sahabin da ya karɓa. A haka yi littafin nasa. Sannan saƙon Annabi alaihi salamu yanda yake nufi da shi aka fassara, don masana ne, ka san mai magana daban, mai sauraro daban. Saƙon mai magana yakan bambanta da fahimtar mai sauraro. Tamma mai sauraron naƙalta yanda mai magana yake nufi ya naƙalta, to za a tafi akan haka ɗoɗar. To akan haka suka tafi. Saboda haka za ka tara akwai hadisai da yawa wanda mutane suke musu fassara ba daidai ba, amma an zo da ita fassara ta masu ilimi wadda suka naƙalci saƙon Annabi alaihi salamu, sun fito da abin daidai. Muna fata kuma an ce za a sake fassara ragowar har zuwa na ƙarshe. To munnar da nake in aka yi na ƙarshen, kada zan in preempting, na tsaya a nan. Allah ya ba da ikon yi, Allah karɓa aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, na ce sadakin nan da ake bayarwa.